Hey, my back.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na ai.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka gari ya waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda yanzu kai tsaye za mu shiga rukunin tattauna ne tare da bakonmu ne kasancewa yana tare da mu. Barkamu da dawa, Umar.
To barka da yi Fa'iza. To masu kallon mu, kamar yadda sanarwa ta gabata tuntuni muke ta shaida muku cewa bakon namu, ko mu ce babban bakon namu na musamman, yana kan hanya. To yanzu ya riga ya shigo, muna tare da shi wato kai tsaye a cikin wannan zaure namu, wato tsohon ministan matasa da wasanni Barista Solomon Dalung, kuma wanda ɗan takarar kujerar majalisar tarayya ne daga jihar Plateau. A ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da shigowa, ranka daɗe. Alhamdulillah.
Eh, lafiya kalasa. To a ranka daɗe, za mu duba a daidai lokacin da aka kammala zaɓukan fidda gwani na duka jam'iyyun Najeriya, yayin da ya saura mataimaka da ake jira a miƙa sunayensu ga hukumar zaɓe ta INEC. Farko dai mu fara kallon a lokacin da ka fice daga jam'iyyar APC.
Wasu da yawa 'yan Najeriya sun yi zaton zaka koma jam'iyyar PDP ne, wanda ake ganin ita ce babbar jam'iyya ta adawa mafi girma, sai kuma aka ji ka a jam'iyyar SDP. Ranka daɗe, me ya faru ka yanke wannan shawara?
To ita siyasa ba ana yin ta akan komai ba ne. Ana siyasa ne domin gina kasa da rayar da al'umma, sadakar da kai da kuma bautawa kasa. To saboda haka ba buri ko son zuciya ko son rai mutum ita ce ta kasance abin da ya kamata ya zama mizaniyan auna ra'a inda mutum zai nufa siyasa. Don haka tunda na fice daga ita jam'iyyar APC saboda yanda ta rabu da alkibla wanda muka girka domin gyara kasan, aka shiga waɗansu kama karya da nade-nade da kuma cin kare ba baka da babakiri. To sai na ga kaman a gaskiya ba za mu kyautawa kasa ba idan mun ci gaba cewa ta yi mana daidai. To na fice, na shiga jam'iyya ne wanda za mu hada kai mu rayar da ita domin idan Allah ya ba da nasara a gina kasa.
Na'am. To wannan za a ce jam'iyya ce ta MKO Abiola wanda ake ganin kamar ba ta da wani tasirin da za a iya watakila kafa gwamnatin tarayya. Ka yarda da wannan hasashen da mutane suke?
Eh to, ba wai ba ta da tasiri ba, amma babu jam'iyyar da 'yan Najeriya suka amince da shi suka zabe ta tun daga kansila har zuwa shugaban kasa kamar ita jam'iyyar SDP na Abiolan. An yi wa jam'iyyar rashin gata da zalunci. To saboda haka in mutum na cewa yau ba ta da tasiri ba, yana cewa ai mun zalunce su kuma za mu ci gaba da zaluntansu, amma ba wai Ba ta da tasiri ba.
ba ta da tasiri.
Jam'iyyar ne wanda 'yan Najeriya sun amince da shi kuma suka fita cikin lumana da yadda da amana suka zabe ta. Sai an tashi kuma aka yi mata rashin adalci, an rushe zaben, ba zaben kadai ba, aka waye gari aka rushe jam'iyyan, ba jam'iyyan kadai ba, aka mallake dukiyan jam'iyyar da kuɗin jam'iyyan. Sai an waye gari yau kuma Najeriya ta dawo ta ce to a mun yi kuskure da rushe zaben, don haka mun dawo da ranar demokradiyya ta dawo ranar da aka yi zaben. To mutum ne wanda ya yi fashin kayan mutum, sai ya dawo ya ce to wallahi fashin nan da na yi ba daidai ba, amma yana wannan roƙon a yi mishi gafara, yana shinye da riga mutumin wanda ya ƙwace a jikin shi, sai yana ce mishi Kai ma ya haƙuri, ya min ahuwa.
ka yi masa ahuwa kuma.
To abin da ake ciki kenan. Don haka babu wata jam'iyya, ko ita PDP ba ta da farin jinin SDP, APC ba ta da farin jinin SDP, domin ita ce jam'iyyar da 'yan Najeriya suka yadda da shugabannin, suka yadda da ita, suka yadda da akidanta ma suka zaɓe ta. Saboda haka idan dai ana neman adalci da cin gaba a Najeriya, sai a ramawa kura aniyanta. Saboda haka 'yan Najeriya, idan ana nema a kama alkiblan cin gaban demokradiyya kuma a samu saukin komai, sai a dawo a zaɓe SDP. To idan an zaɓe SDP, kaga an mata adalci.
Adalcin da ya kamata.
Ya kamata a ce to a jiya mun zalunce ka, to ga kayanka, mu ga riƙe lodinka. Amma idan ba a yi haka ba, to wallahi tallahi, ni ba annabi ba, za a ci gaba da wannan faɗi tashi. A'a, wane ne zai iya kawo shi, zai zo ya dagula, za a ja kawo wannan zai dagula, domin a ga mutum an sa mishi gwiwa wuya yana "Wayyo Allah, wayyo Allah," sana ce kai kai shiru, kai shiru. Yaushe za a samu zaman lafiya?
Babu, ba za a samu ba.
Babu. Demokradiyya Nigeria har tashin madi, idan ba an koma inda aka bar bakin zare ba, babu.
To ranka daɗe, kun ji daɗi game da wannan ranar dimokuraɗiyya wacce aka yi ta Tuna tarihi da nasarori da fafutuka da irin gwagwarmayar da marigayi MKO Abiola, wanda za a iya cewa shine babban tauraro na ita wannan jam'iyya ta SDP?
Mu ranar demokradiyya din a jam'iyyar SDP ranar bakin ciki ne, ba ranar wani jin daɗi ba. Domin ranar ne gwamnatin Najeriya tana da tuna mana cewa mun zalunce ku, kuma yau za mu ba da hutu, duk abin da kun yi yayi ku yi. Domin babu wani abin da gwamnatin Najeriya ta nuna cewa abin da ta yi ba daidai ba.
Ba daidai ba.
Domin me? Zabe ne wanda aka zaɓe wannan jam'iyya tun daga kansila har zuwa shugaban ƙasa, tana da rinjaye a majalisa. Aka waye gari aka rushe zaɓen. An yi shekaru barkatai, sai aka dawo da wani birgima kaka kuma aka ce to ai yanzu gaskiya mun gane cewa ba a yi muku adalci ba. To abin da ya kamata da an yi shine a gayyace wannan wanda sakamakon zaɓe na hannunsa, a zuwa aya na sakamakon zaɓe, a ce ga wanda ya ci zaɓe.
To ai baya raye kuma.
Kuma ba yi da rai.
Yawa, to.
To iyalin Abiola, jam'iyyar SDP, don ba iyalin Abiola ne kadai wanda aka musu zalunci ba. Yan Nigeria, yan SDP wanda suka yi zaɓen, su ma an zalunce su. Sai a ce to SDP, jam'iyyar Abiola da iyalin Abiola, ƙarshen ma Abiola ya mutu hannun hukumar Najeriya. To saboda haka dole su ɗau waya. To an zalunce ku, gaskiya ba a so ya faru haka ba, amma alamar ne ta ajizi, don haka a yi haƙuri. Kuɗin da aka gada a cikin batalmani na jam'iyya wanda ita gwamnatin tarayya ta ƙwace, dole ta fada nawa ne. Jam'iyyar SDP, ga kayanku, motocinmu da suka ɗiba, dukiyoyinmu da suka ɗiba, ba a ce komai ba. Dan fashi na riƙe da kayan mutu hannun shi, yana na yana ce mishi, wallahi tallahi, domin girman Allah da Annabi ka yi haƙuri.
Kuma ya ƙi mai.
Ga shi da kayan a hannun shi, sauran kayan na hannun shi. Sai kuma ya dawo ya ce ya sa ranar biki, ranar da ya tuna maka cewa to mu fa har yanzu mun fasa ba. Saboda haka mu ranar bakin ciki ne.
To ranka daɗe, kasancewar iyalan wannan MKO Abiola da kake magana, wanda yake tauraron wannan jam'iyya ta SDP, ɗaya daga cikin 'ya'yansa wanda ake ganin cewa zai zo ya taka rawa a wannan jam'iyya, sai gashi kuma a jam'iyyar Malam Aminu Kano ta PRP, wanda shine ɗan takarar shugaban ƙasa. Me ya faru haka ya aka yi zaton wuta, ana zaton wuta a makera, sai aka ganta a masaka?
Waɗansu ma da muka dawo jam'iyyan mun yi ƙarfin hali ne. Ni dan jam'iyyan SDP ne, zaɓen Abiola ina agent.
Oh, to.
Na yi agent a ranar. Komi an dama da ni. Aka dawo aka yi gwagwarmayan dawo da wannan zaɓen a ƙarƙashin mulkin soja da ni. Wannan gwagwarmaya ma har an kama ne an kai ni gidan fursuna daura ne akan cewa mu yan NADECO ne. Ina da makaranta. To saboda aka gani ba iyalin Abiola ba ne, dan SDP ne.
Haka ne.
Yadda aka gallaza mana, aka ci mana mutunci, kaga yana na tare da ni. Ko rana na baya wa yara, baya na wa yara na su ce wai kullum ka ci ka tafi gidan fursuna, sata kai. San ce musu a ga abin da ya kai ni gidan fursuna. Zaɓe ne wanda muka yi aka ci, sai waɗansu sun zo sun rushe zaɓen. Ba zaɓen kada suka rushe ba, sun dawo sun rushe jami'in, sun kwashe dukiyan jam'iyya, sun kwashe kayan komai da mallakan jam'iyya, kuma ba su yi komai a kan shi ba. To yaron babu ma wanda zai yaran Abiola su razana ne. Tsoro ne suka ji. Kuma wannan jam'iyya, in ba gwamnatin tarayya ta yi wannan abin da na faɗa, a dawo a zauna a kira ita jam'iyyar, a ba ta gaskiyanta, a ba ta haƙuri, kayantan da aka sata wanda har yanzu gwamnatin tarayya na da da shi, kuɗin da aka ɗiba wai an mai da shi a mayarwa jam'iyya, ba za su so jam'iyyar ba, domin tsoro suke ji cewa idan yanzu ma su ma sun zo sun shiga jam'iyyar, abin da aka yi ma ubansu za a yi musu. Ba wai za a iya ba, za a yi musu.
Zo za a ma yi.
Za a yi musu.
Saboda haka 'yan Abiola da iyalin Abiola, idan sun gan alaman jam'iyyar, tsoro suke jiran sana suke ji.
To yanzu ku kun shafa wa wuyan ku jini kenan, ko ma me zai faru dai ku?
A mu yanta kibere, mu yanta kibere. Mu ba ma tsoron komai, mutum ba ma tsoron ta kasan muka sa gaba. Domin shi Abiolan, da an bar Abiola ya mulki, da yanzu Najeriya tana Dubai, da tana kwaikwayon Najeriya. To wannan baƙin cikin cewa za a kunce talaka cikin gida daurin talala, shi yasa aka rushe zaɓen. Shi yasa kuma ana munafincin, ana taruwa wai ranar 12 muna tunawa da demokradiyya, sa'alin nan kuma ba a yi wa ita demokradiyya adalci ba. Don haka mu muna cikin jam'iyyan ba domin komai ba, domin irin yadda aka gallaza mana saboda abin da muka yi imani da shi a wannan jam'iyyan. To shi ya dawo da mu, kuma muna zabulo duk waɗanda suke cikin jam'iyyar su dawo. Shi shugaban PDP dan jam'iyyar SDP ne, Atiku dan jam'iyyar SDP ne.
Haka ne sosai.
Akwai su da yawa suna da rai. Kuma shi shugaban PDP ma an zaɓe shi shugaban majalisa a jam'iyyar a SDP, shi ne shugaban majalisa. Aka zo aka sake zaɓen wani, shi ne aka zo aka rushe. Saboda haka dukan su yan SDP ne. Abin sun je can din neman mafita, to an bar gaskiya da adalci a baya, ana ma rakiya karya da kalangu. To shine yanzu wuri ya je yanzu ya yi duhu a kasan magabaki da ya kulle, kowa ba abin da yake ba san da za a yi ba. Wannan an zaɓe shi zai ce zai yi kaza, zai zo kuma bai ga wuri ba. Haka za a ci gaba wanda ake yi yanzu ma, in ba ita SDP ne aka dawo an ce mata gashi ba, ka zalunci mutum ka ci ba abin da zai faru. To a yi mulkin mu gani.
To ranka daɗe, me zaka ce akan shi wannan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP a wannan zaɓe na 2023, wato Prince Adebayo Adewole, wanda yawancin 'yan arewa ana musu aka ambaci sunansa wasu suna tunanin ba san shi ba, wani ne? Ko akwai ƙarin haske da za ka yi, musamman ganin cewa ya samu ƙuri'u da duka jam'iyyun Najeriya ba wanda ya samu ƙuri'u a zaɓen fidda gwani har 1,500 da wani abu?
To wannan alama ne cewa an sake samun wani Abiola, domin shi Prince Adewale Adebayo, idan ka ɗau rayuwansa da kuma halinsa da yadda yake ma'amala da mutane da yadda yake gudanar da ayyukansa, ya kamanci Abiola cikin komai. Kaga yana da tausayi ga marasa galihu. Abiola yana da tausayi ga marasa galihu. Abiola ya biya ma 'ya'yan talakawa kuɗin makaranta. Adewale yanzu haka iya sani na akwai yara sama da 5,000 da suke ƙarƙashin tsari na biyan kuɗin makaranta. Adewale ya biya wa waɗanda suka zama likitoci, yawansu ya fi ƙarfin asibitin gwamnati. Kuma duk waɗannan da ya musu, a wani hirar da muka yi da shi ya ce sama da mutum 5,000 nan bai san cikin su fiye da 10 ba, sauransu bai san mai da suka fito ba, bai san iyayensu ba. Kaga halin Abiola kenan. Dan kasuwa ne, lauya ne, dan kasuwa ne. Abiola accountant ne, dan kasuwa ne, mashahurin dan kasuwa ne. Abiola ya shiga harkar noma, ya shiga harkar kasuwanci da kuma a tone-tone da sarrafa ma'adinai da dukiyan ƙasa. Shi wannan Adewale na cikinta. Adewale in ka gan shi, in ce maka shi ne, ba da aka yadda ba, domin ƙasƙantar da kai da kuma yadda ya do duniya ba kuma ba. Adewale a shekara 50 Ubangiji Allah ya mishi gyadar doguwa, ba yi ma bukatan wani abu, amma kaga Saboda kishin kasa, kamar yadda Abiola makaran kan shaida da kame, saboda kishin kasa da son sadaka da kai, ya tashi yanzu ya shiga siyasa. Saboda haka mu a SDP, idan mun dube Adewale, to sai mu ga bambancin su sifan jiki. In ba haka ba, ga Abiola kuma Allah ya dawo mana da shi.
To da wannan kuke bugin ƙirjin cewa dai a wannan zaɓe na 2023 za ku iya kafa gwamnati, ko sharan fage ne kuke yi kafin?
A'a, ai mu muke takara, mu muke takara. Me ya hujjar mu? ASDP yanzu, APC yanzu sun je sun fit da dattijo.
Lalle.
Buhari ya ba wai ba mutumin kirki ba ne. Buhari mutumin kirki ne. Abin da ya kawo gazawan Buhari, girma ne. Ya manyanta. Kuma wanda ya san halin manya, idan ka ba dattijo wuri, yara zai kawo jikinsu. Kuma duk abin da yara sun gaya mishi, shi zai fiye da shi.
Ɗauka.
To yaran da ya kawo gabansa sun je sun kulle ƙofa yanzu, sun hana mutane ganin shi, masu ba da shawara, komai ya lallace. Za su gaya mishi kaza, ainihin kuma ba abin da ya faru ba. An doke shi a APC yanzu, an doke dattijo wanda za a zo kuma a kulle a ɗaki, a bar shi da tafiya Ingila asibiti, a bar 'yan Najeriya kuma. To killa kuma 'yan bindiga za su buɗe wannan lokaci, za su buɗe kasuwan bayi a cikin Abuja, ana sai da mutane, domin yana yawon shi zuwa asibiti. Za a bar mulki a hannun 'yan babakere da waɗanda ba su a kishin ƙasa. To sai abin da haka da Najeriya. A PDP sun doke shi ma dattijo. In an zaɓe shi da ya gashi yana da ƙarfi. Buhari ma ba an gan shi yana zaɓe shi yana da ƙarfi ba kafin girma ya shiga, haka rashin lafiya. To wannan girgin su ɗaya. Amma babban matsalan da za a samu da wayan nan guda biyu a PDP da APC shine yadda za su fi da mataimaki. Mutanen kudu suna cewa ya kamata su sun fi da shugaban ƙasa, PDP sun fi da shi arewa. SDP sun je kudu din suka fi da dattijo, yanzu suna da matsala da mataimaki. Akwai waɗanda suka ce yanzu gabaki ɗaya ma babu wani abu, a ji a ɗauki musulmi a haɗa da Tinubu domin su ci zaɓe. Kaga suna maganan mulki ne wanda za su samu su je su raba kuɗin Najeriya, matansu su yi girma suna sa hijabi na mata uku. Shine suke magana, ba maganan gyara Najeriya suke yi ba. To saboda haka wayanda suke takara kawai shine SDP, domin su suka fi da yaro matashi wanda kuma dan kishin ƙasa ne, yana da ya bautawa kasan nan ta irin abin da ya yi da taimakawa da gudumawa da yake, yana da kaunan 'yan Najeriya, yana da sadaka da kai.
matashi,
To shi yake takara. Saura dai idan sun fita daga rikicinsu, da yardan Allah 'yan Najeriya za su gane cewa to bakin rijiya fa ba wajen wasan makaho ba.
To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske. Mun ɗan tsawaita lokacin ka kawo bayanai kuma lokacin ya mana halinsa. Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka bamu.
Muna godiya sosai. To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda shirin Afirka Gari ya Waye ya kasance na yau. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 idan Allah ya kai mu, za ku je mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu na yau, wato tsohon ministan matasa da wasanni kuma ɗan takarar kujerar majalisar tarayya a jam'iyyar SDP daga jihar Plateau, wato Barista Solomon Dalung, wanda kuma muka tattauna akan a wato jam'iyyun siyasa da kuma irin nasarar da yake ganin jam'iyyarsa ta SDP za ta samu. Da kuma haka muke cewa mu kasance lafiya.